Assalamu alaikum everyone, and welcome to another episode of Hausa English classes on integrated literature. Darasinmu na yau shine semi-formal letters. Ya ake rubuta ta? Wa ake rubuta mawa? Wani yare ake so amfani da shi a cikin rubuta semi-formal letter? To sai aka ce semi-formal letters. They are letters we write to our adult relations or adult of good social standing known to us. Shi semi-formal letter ba shi yana tsakanin informal ne da kuma formal. Shi kun ga kamar misali informal letter za ka yi rubuta ma mahaifinka, za ka yi rubuta ma wanka ko ƙaninka ko abokinka. Amma shi semi-formal kana rubuta wa mutum ne wanda kake ganin shi da ƙima, wanda kake ganin shi da ƙima, kamar kawunka ko antinka ko wani maƙwabcinka wanda yake da ƙima, kana ganin shi da ƙima, ko wanda alaƙar ku shi yana da ƙima a wajenka, ko malaminka ma za ka rubuta mai semi-formal letter. To amma me bambancin semi-formal da informal da kuma formal? Abin da suka ƙunsa shine yake bambanta su, yake mai da letter ta zama semi-formal. Saboda da formal da informal za su iya zama semi-formal idan aka canza abin da letter ta ƙunsa. Aka ce they are, in other words, they are letters written to those who are senior to us, either in position or age. So kun gani, wani ne wanda ya girme ka haka, su shine za ka rubuta ma semi-formal. Semi-formal letters are neither too formal nor too informal. So kun ga yana tsakiya. Ma'ana yaren da za ka amfani da shi, uslubin magananka. Tunda in ba ku manta mun ce shi informal za ka yi amfani da yaren da ka saba amfani da shi idan kana magana da abokananka. Amma shi semi-formal ba a so ka saki jiki ka irin wannan yaren. Ba kuma a so ka takura kanka ka yi yare na respect sosai. Saboda ita tana tsaka-tsaki ne. So they are in between the two types, bearing some features of each. Sai aka ce examples. Misali, a letter to your uncle telling him about your wish to spend your next holiday. Kun ga inda a ce ba uncle ba ne, inda friend ne, to za ta zama informal. Haka ma a letter to your aunt seeking her advice about whether you should marry now or later. Shi ma inda a ce friend ne ko brother ko sister, to zai zama informal. Ko da content ɗin iri ɗaya ne, zai zama informal. So kun ga bambancin semi-formal da sauran shine wanda za ka rubuta mawa da kuma content ɗin. Content ɗin shi ma yana canza yanayin letter ɗin. So ga dai sauran misali nan, father's friend, uncle da kuma tsohon principal ma in za ka rubuta mai letter. To amma kuma abin da kake faɗa a ciki ɗin shi zai canza matsayin letter ɗin. Misali, za ka rubuta ma letter zuwa principal ɗinka cewa ba za ka samu zuwa makaranta ba. To wannan ta zama formal letter. So da har yanzu kana ƙarƙashin shi. Amma idan misali ka gama makaranta, za ka rubuta mai wasiƙa ka gaishe shi ko ka nemi shawara, to yanzu kuma ta zama semi-formal. So wannan shine bambancin da ke tsakanin semi-formal da sauran letters ɗin. Amma bari mu ga sauran bayanan. Sai aka ce features of semi-formal letter. Ita ya semi-formal letter take, me da me ta ƙunsa? Aka ce like the informal letter, a semi-formal letter has only one address. So tana da address ɗaya, address ɗin mai rubutu. Ita ma inda dai ake kullum address ɗin mai rubutu a waje ɗaya ake rubuta shi. A sama daga dama shine top right. The writer's name does not go above the writer's address. Dama ai ba a sa suna a wajen address. Ba a sa suna wajen address a kowane letter ma, ba semi-formal kawai ba. The date goes below the writer's address, but there must be a space in between to separate the date from the address. Abin da yasa ake yin haka, akwai saɓani tsakanin malamai cewa in za ka rubuta date in address, date in letter, ba sai ka tsallake layi ba. To amma ai the thing is, shi address, misali in zan zo wajenka na ce ka ban address, za ka bani address ɗin ne, sunan layin ku, namban gida da anguwa. Amma ai ba za ka bani date a matsayin address ba. To abin da yasa ake tsallake layi kenan, shi date ba bai tare da address. Shi yasa ake tsallake layi. To kuma ɗalibai ya kamata su lura. Wayansu malaman za su ce ba sai ka tsallake layi ba. To matsalar shine wajen marking a WAEC ko junior WAEC. Akwai wanda su in baka tsallake layi ba, to za ka yi losing maki a wajen. To amma wanda suka ce ba sai ka tsallake layi ba, ba su da problem in ka tsallake layi. Amma wanda suka ce sai ka tsallake layi, su kuma suna da problem in baka tsallake layi ba. So abin yi shine kawai ka tsallake layi shine, kuma shine yake da bayani saboda date Ai bai tare da address, date daban ne. Sai aka ce the date must be written in full, e.g., okay, shi ma mun yi shi a informal letter. Ga yadda ake rubutawa. Avoid such dates as, wannan in kana rubuta kawai note ne za ka iya, amma date in letter ga yadda ake yi. Number four, the recipient address is not included. To shi ma kamar informal letter, ba a sa adireshin wanda kake rubuta mawa. The tone of the letter must show some respect. Must show some respect. Kaman formal letter amma ba formal letter sosai ba. Shi dai in kana rubutun, yanayin yadda kake amfani da kalmomi ya kamata a ga girmamawa a ita semi-formal letter. Aka ce avoid the use of jokes and slang expressions. Yawwa, irin wannan kalmomin na da abokanai ke amfani da shi tsakaninsu ko matasa da suke amfani da kalmomi, ba a so kana using da irin wannan kalmomin. Misali ka ce "ya ne", ba a son irin wannan kalmomin. Ko "how far", a'a, ba a son wannan kalmomin. Avoid using such slang expressions. Ko kuma kawai kawo wani abun ban dariya ko ka kawo raha ko abun ko ka tsokani mutum. Wannan ana yin su ne a informal letter, ba a yi a wannan. Aka ce the salutation should be neither too formal nor informal. It must be appropriate depending on your relationship with the recipient. Misali wajen buɗe wasiƙa, zuwa ga wane. To shi a semi-formal ana so ka ɗan nuna me matsayin wannan mutumin. Misali, dear Chief Oko, kun ga yanzu an kawo title Chief, ko dear Mr. Gbenga, an kawo title Mr. ko Doctor ko Mrs. ko Uncle Joe ko Auntie Mabel. So ga nan shi a informal letter babu wannan title ɗin. Shi a informal letter ba ma a so ka kawo irin wannan title ɗin, dear Mr. kaza, saboda abokinka ne ko ɗan uwanka na jini. Shine informal letter. Amma shi wannan wanda kake respecting, so ana so ka nuna wannan respecting a wajen buɗe wasiƙar. Aka ce the language must be formal. Suna ɗan ƙara bayani akan wannan tone ɗin da suke magana. The language must be formal and avoiding all forms of informal expressions as kamar wannan ana kiransu contractions. I am, sai ka matse shi kamar da shi am. You have, sai a matse shi a mai da shi you've, ko I will ya zama. Shi a semi formal ba a san irin wannan. Amma a informal lafiya lau za ka yi. Aka ce the body of the letter must be carefully organized, flowing smoothly from the first paragraph to the last. Ba a so, ba kamar informal letter ba ne. Informal letter kana cikin rubutawa, in ka manta da wani abu da ya kamata ka faɗa a can baya, za ka yi kawai ka kawo shi a nan inda kake rubutun, ka ce au, na manta kaza da kaza. Amma shi a wannan ba a san wannan komawa gaba da bayan. Ana so kawai ya fara daga farko ya ta tafiya tiryan tiryan har ƙarshe, haka ake so. Sai na ƙarshe aka ce the complimentary close is usually yours sincerely. Wajen kulle wasiƙa, misali abokinka ko ƙaninka ko naka wane, shi kawai semi formal ita kawai yours sincerely ake cewa kawai. Ba ta da wani closing salutation sai dai wannan kawai yours sincerely. So insha Allah wannan shine ƙarshen darasinmu akan semi formal letter, sai kuma Allah ya kai mu lokaci na gaba. Mu huta lafiya.